مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي
Wasallam. A ‘yan uwa musulmi, ina mana sallama ta musulunci, assalamu alaikum. Ina son yi tsokaci ne ga ababen da suke tafiya a nan ƙasar Najeriya, abin da ya faru jiya zuwa yau a makarantar kwalejin ilimi ta Sokoto, wanda wata fitsararriya ta tashi ta zagi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma alhamdulillahi an samu mujahidai, tunda dai a Sokoto ake, a nan ake tsammanin dama za a samu mujahidai. Da haka bai faru ba a Sokoto, to da mun san inda za mu shiga ba. Amma aka tashi aka murtuke aka ƙona ta, ana kallo ga ta ta ƙone ta zama toka. To wannan a ƙa'idar musulunci, duk mutumin da ya zagi annabi ba shi da wani sauraro da za a masa, babu tuba, babu sassauci, kashe shi za a yi. Wannan shine doka ɗin. Manzon Allah babu kamansa a duniya. Wanda ya ce ma akwai wani makamancin manzon Allah a duniya, to wallahi bai san manzon Allah ba. Mu musulmi ba mu taɓa zagin Annabi Isa ba. Mun san Annabi Isa annabin Allah ne, yana cikin ulul azmi, yana cikin annabawa aikakku. Sannan gaba ɗaya annabawa guda 120,000 4,000 nan duka ba musulmin da ke zagi ko ɗaya. To amma jifa jifa sai ka ji ana ɓatanci ga manzon Allah. Alhalin kuma in ma aka koma aka duba ɗin, Annabi Isa ba annabin Najeriya ba ne ba. Annabin Isa rasulan ila bani Isra'il only. Annabi ne wanda aka tura shi domin bani Isra'ila kaɗai, ba wata ƙabila. Duk wanda ya shiga ya ce shi mutumin Annabi Isa ne, ba ruwan Annabi Isa, bai san da shi ba. Don Allah ba aiko shi gurinsa ba. Wannan shine magana na gaske. A duba cikin Bible, a duba cikin Fitowa, a duba cikin Markus, a duba cikin abin nan, cikin Yohana da sauransu, za a ga wannan bayani yana nan. Inda Annabi Isa kuma ya yi albishiri ga mutane cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai zo, a imani da shi. Wannan abin da aka shi ne ma ya sa ka ga Kiristoci da yawa sun fi shiga musulunci fiye da Yahudu. Saboda duk wanda ya karatun Bible ya fahimci Bible ya san manzon Allah annabin Allah ne. To amma a zo a tsaya a zagi, zagin da wannan tsinanniya ta yi manzon Allah, wallahi ba mahalukin da zai iya maimaita wannan zagin da bakinsa. Babu shi. Ko a tasha kaga an zagi mutum irin wannan zagin, to zagin ya abin mu'amala ta munana. Amma yarinya tsinanniya ta zo cikin musulmi, in aka bar wannan, wallahi da ba za a yi wata ɗaya ba sai bala'i ya auka a Najeriya. Irin wannan zagin ta manzon Allah. Sannan kuma ina kira ga shugabannin Najeriya, don Allah don Annabi su gane shugabancin Allah ya ba su. Ko da dokan Najeriya ba dokan musulunci ba ne, ba ta Kiristanci ba, amma ba doka suke mulki ba, ‘yan adam suke mulki. Kuma ‘yan adam ɗin nan musulmai ne da Kiristoci. Ya kamata su sa ido, sa yatsu a idanun mutane, ‘yan ɗalibai. Wannan abu yana faruwa sau tari. Yana faruwa a yi manzon Allah ɓatanci a tashi, amma ba za ka ji an yi wata magana ba. Yanzun nan, jiyan nan ko yau, akwai inda na gani a cikin abin nan, cikin abin nan sadarwa ɗin nan. Na ga wani mutum babba wanda shi ne ma madogara a addini, wai ke cewa hukuma ta je ta kama waɗanda suka ƙona wannan yarinya, a ɗauki mataki a kansu. Da ku in har da shi shugaban musulunci ne real, ya san me yake shugabanci, ba zai furta wannan ba. To amma me yake faruwa? Ya koma shugabancin gargajiya yake yi. To tunda shugabancin gargajiya yake, da ku ya kamata wannan mukamin da yake ɗaya da shi, gara ya yi shiru bai magana ba. Gara a ce ya yi shiru bai ce komai ba, ya bar al'umma, duk abin da hukuma ta yi, ta yi daidai ya fi. Amma wannan furta da ya yi, wallahi duk musulmin Najeriya, in dai musulmin ƙwarai ne, ba zai ji daɗi da abin da ya faɗa ɗin nan ba. Cewa a je a binciko su waɗanda suka yi wannan, a kama su, a musu hukunci daidai abin da suka aikata. Saboda an zagi manzon Allah, an hallakar da maƙiyar manzon Allah. Alhali duk mutumin da ya ce maka babu inda aka faɗa ko kuma ba a yadda a ce, ba a ce haka ba, wannan mutumin ya jahilci ilimin furu'a, ya jahilci ilimin sharha na hadisai, ya jahilci ilimin tafsirin Alkur'ani, tafsirai masu zurfi. In ko ya karance su, dole ya gane cewa akwai 'yan yi bayani akan duk mutum.